Mai suna Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin. Alhamdulillahi, mun tsaya a kan babi na salatu tauba, wanda yau shi za mu tashi a kai shafi na 69 insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Shafi na 69, fadalu salati tauba, falalar yin sallar tuba, falalar sallar tuba. Mutum ya tashi ya sallah domin kawai roƙi Allah gafara. Kamar da kuka sani, sallah iri-iri ce. Na kai wannan sallah, sallah ce ta neman tuba na gafaran zunubai da mutum ya aikata. Rawar Tirmidhi wa hassanahu, Imamu Tirmidhi ya fito da hadithi kuma ya inganta hadithin, an Abi Bakarin, daga Abu Bakarin radiyallahu anhu kala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ma min rajulin yuznibu dhanban, babu wani mutum wanda zai aikata wani zunubi, thumma yaqumu, sannan ya tashi, fa yatatahharu, yayi alwala, thumma yusalli, sannan yayi sallah, thumma yastaghfirullah, sai roki Allah gafara a cikin wannan sallah tasa, illa gafarallahu lahu, face Allah ya gafarta mishi. Wannan sallah ana yin ta ne idan mutum ya aikata wani zunubi, abin yana damunsa, ya san yana cikin fushin Allah domin ya aikata abin da Allah baya so, to sai ya tashi ya nemi gafara ta Allah subhanahu wata'ala domin Allah ya yafe masa. Hanyar neman gafara, kamar da kuka sani, tana da yawa. Akwai ita wannan ta yin sallah, akwai kuma ta karanta istighfari wanda ga sunan kala-kala, har da sayyidul istighfari, wato shugaban dukkan istighfari. Mutum ya ta karanta su da niyyar Allah ya gafarta mishi zunuban shi. Abin da ya fi su alheri gaba ɗaya shine mutum ya tuba, ya daina aikata wannan laifin. Wannan shi fi komi girma a ɓangaren kowane irin istighfari mutum zai yi. Wannan mutum ya tuba shine abin da ya fi alkhairi. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya kun ɗaukar imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba, wato tuba mai kyau, ingantacciyar tuba, tuban da babu waiwaye na komawa kan laifin da mutum ya aikata. Akwai 'yan abubuwa ƙanana da mutum zai aikata su na laifi, bai san ma yana aikata su ba. Takamamme ba zai ce ga wani abin da ya san yana aikata na laifi ba. To shine manzo Allah sama yake cewa ka karanta istighfari kullum aƙalla sau 100, domin shi ma haka yake yi. Ba wani laifi da zaka yi nuna ƙwaya ɗaya ka ce ga laifin da manzo Allah sama yi. To amma an san cewa duk yanda ɗan adam ya kai ga taka tsantsan, ba za ta yi ba a ce bai saba ma Allah ba, ko da ba a ga wani abu a fili ba.
To yasa sai mutum ya ta neman gafara a kullum, aƙalla ka faɗa sau 100 kana roƙon Allah ya gafarta maka. Wannan shine abin da yake wato mataki na tuba. Baka san takamaiman mai ka aikata ba, amma ka san dai kai mai laifi ne, to sai kai ta istighfari. Idan kuma ka san abin da ka aikata, to mafi alkhairin abin da za ka yi shine ka ce ma Allah na daina, ka yafe min abin da na aikata, tunda na san ba kyau na aikata, kuma daga yau ba zan ƙara ba. Wannan shine mafi girman daraja a gurin mai tuba. Ta irin wannan yanayi ne mutum zai tashi nafila ya roƙi Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala domin ya gafarta masa. Shi Allah ke ba mu labari a cikin wannan aya ta cikin Ali Imrana, aya ta 135 da ta 36, duk da nan ba a kawo su ba. Yace wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, waɗanda suka aikata alfahasha. Idan an ci alfahasha shine aiki na zunubi wanda yake da hukunci, kaman zina, kaman luwaɗi, wal billah, kaman maɗigo, kaman wani laifi dai daga cikin alkaba'ira wanda yake da hukunci. Malamai sun ce shine ma'anan kaba'ira, laifin da aka zartar masa da hukunci. Idan mutum ya aikata shi, ga hukuncinsa a gurin Allah a ranar lahira, ko ga hukuncinsa da za a yi masa a nan duniya. Malamai suka ce wannan shine kaba'ira. Idan mutum ya aikata irin wannan, to kamata ya yi nan take ya tashi ya tuba, kar kuma ya ƙara komawa kan wannan laifi ɗin. Malamai suka ce wannan shine taubatun nasuha ɗin da ake magana. Ya tuba, ba zai ƙara komawa kansa ba. Wannan taubatun nasuha. Sai ce au zalamu anfusahum, ko suka cuci kansu, suka aikata as-saga'ir, wato ƙananan laifuffuka. An ka duba tafsirai, malaman sun kawo wato ƙanin wancan kenan. Shi wancan zina ya aikata, kaga ya fada ciki ne manan fa'alu fahishatan. Zalamu anfusahum kuma shine suka ce runguman mace, mutum ya romansin ɗin mace wadda ba tasa ba, ya san akwai zunubi akan wannan, shine manan zalamu anfusahum. Shi ba zai iya aikata zina ba, amma zai iya kuma runguman mace. Ya ce to duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan, zakarullaha, sai ya tuna ya yi ma Allah laifi, ya tuna hukuncin Allah, idan Allah bai yafe masa ba hukuncin da za a masa, sai ya tuna Allah. Fastaghfaru li zunubihim, sai suka tashi suka nemi gafaran zunubansu. Shi wancan mai aikata zina ya tuba ya daina, shi ma wannan mai runguman mace shi ma ya tuba ya daina. To Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafarta zunubai in ba Allah ba? To kar ka gaya ma kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana gafarta ma mutane da suke aikata laifi a ɓoye, ba sa nuna ma mutane. Allah yana yanda ya rufa musu asiri a nan bai gansu ba, To in suka tuba, Allah zai rufa musu asiri a lahira ma ba za a san me suka yi ba. Amma abin da Allah baya so shine mutum ya aikata laifi kuma ya je ya gaya ma wasu, yana nuna mutane kaman ya burge, kaman kansa a waye yake. Shi sa laifin mutumin da yake aikata alfahasha a fili mutane suna gani ya fi wanda yake aikata shi a ɓoye. Domin wanda yake aikata shi a fili, malamai suka ce wannan babu kunya idanunsa yi, ko akwai? Babu. Amma mutumin da zai ɓuya inda ba za a gan shi ba, mutane ba za su gan shi ba, sannan ya aikata laifin, amma da san Allah yana ganinsa, wannan yan akwai sauran kunya ko babu? Haka akwai yar kunya dai ko? Ko bai ji kunyar Allah ba, ya ji kunyar mutane. Shi kuma wancan bai ji kunyar Allah ba, kuma me bai ji kunyar mutane ba. To saboda haka akwai bambanci tsakanin mai aikata laifi a bayyane da mai aikatawa a ɓoye. Wata rana wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo kansa da kansa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗan kasuwa ne shi, yana sai da kaya. Wata mace ta zo na da sai kayansa. Saboda haka a ɗan sakace haka sai ya rungume ta. Da ya rungume ta kuma hankalinsa sai tashi, ya san ya aikata laifi. Shi ne ta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma'aikin Allah, na halaka, ka tsere da ni, ka cece ni. Ce mai ka aikata? Sai ya faɗa. Ya ce kuma shi ne ka zo kana bayyanawa? Ai sai ka nemi tuba tsakaninka da Allah, da shi kaɗai ya ga abin da ka yi. Kar wanda ya sake aikata laifi kuma ya je na gaya wa mutane, kamar ya tona kansa asiri ne, ko kuwa ne? Sai ya yi shiru. Kuma kai ma da aka ce kai ka gan shi, kai ma kar ka gaya mutane. Tsautsayi zai iya sa mutum ya ɓuya, amma wani dalili kuma zai sa kai kuma sai ka gan shi. Ana samu ko ba samu? To kar ka bayyana shi, kar ka yi fatan ganin laifin wani. Malamai suka ce ko cin gidanka ne, in za manzo Allah sama ka zo gidanka ya sallama, in ba lokacin da ka san gida a kintse yake ba ma, to in kai sallama ma ka koma masallaci ka je ka yi nafila raka a biyu kafin ka shigo gida. An gama kikkintsa abubuwan da ba a son ka gani. Kun ga hikima kenan. Sau da ganin laifi yana tada hankali. Da amma mu da ba mu da wayo sai muka nuna mun fi so mu ga laifin, ko ba ka muke ba? Sai ka shammaci idan iyali, sai ka sa kai sai to oke na gani, wato dama abin da kuke kenan, to yau Allah ya kama ku. Kamar ya Allah ya kama su, kai aka kama ko su? Wa aka kama? Kai aka kama da kake neman sai ka ga laifi, sai ka ga laifi. Eh? Duk wanda kace kana son ga laifinsa, za ka gani ko ba za ka gani ba? Eh? Za ka gani, inda ba annabawa ba. Duk wanda kace laifinsa kake nema, to Allah sai ka samu. Idan ka baya tafiya yawo akan neman ganin laifin wani ya dawo empty baka gani ba, yana da wahala. To don haka kar ma ka nemi ganin laifi, ba alheri ba ne. Kai kuma da kake aikata laifi, kar ka yi a gaban jama'a, kuma ka yi fatan kar ka doge akan wannan laifi, ka ci gaba da tuba, kana neman shiriya, kana neman gafara, har Allah ya gafarta maka.
Allah yake shirya da kafuri ma? Eh? Ba akwai mutumin da ya kashe mutane 100 ba, yana neman hanyar da zai tuba, da ya tuba an karɓa ko ba karɓa ba? An karɓa. Saboda haka Allah madaukake ke cewa waɗanda suka kutsa cikin laifi, la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Duk irin laifin da yake aikatawa kaka cire tsammani. Mutumin da ya kashe mutum 99 amma bai cire tsammanin zai tuba ba, kuma Allah ya karɓi tuban shi. Ya zo gurin wani mutum ya ce yana son ya tuba daga laifi. Me ka aikata? Ya ce ya kashe mutum 99. Sai ya samu wannan mutumin ashe ba malami ba ne, ashe sakarai ne. Shi kuma sai riƙe baki yana mamakin wannan ne. Mutum nawa? 99. Yanzu ka kashe mutum 99 kuma ka zo ka ce kana neman tuba, ya Allah zai gafarta maka kashe mutum 99? Ya ce to ba zai gafarta ba? Ya ce a shi bai ga ta inda Allah zai gafarta wannan ba. Sai to shi kenan. Da ya tashi mai yayi? Sai make shi. Yanzu ya zama mutum nawa? Ya cika 100. To da Allah ya taimake sai je tambayi malami, ya gaya malami ya kashe mutum 100 amma yana son ya tuba, Allah zai karɓi tuban shi? Wa zai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa? Allah mai karɓan tuba ne. Ko mai ka aikata, ko shirka ma ka aikata ka tuba, Allah na karɓa, ballantana kashe mutum. Kashe mutum 100 ya kai shirka ne? Bai kai shirka ba ai. Ba musiba irin shirka fa. Allah ka tsare mu da shirka. To Allah ya taimake shi ya tuba. Saboda haka babu laifi da yake da girma wanda idan an ce za a tuba a ringa tunanin Allah ba zai karɓa ba, babu shi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ake gafarta zunubai in ba Allah ba? Sai ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Amma kuma ba su ci gaba da aikata laifin ba, bayan kuma yanzu sun san laifin ba kyau, su ci gaba da aikatawa. Tunda sun tuba, sun san ba kyau har sun tuba, to kada ya zama tuban muzuru, ya zama taubatun nasuha, ya zama sun daina, sun fita daga wannan laifin. Allah ya ce to duk wanda ya irin wannan tuban, ula'ika jaza'uhum magfiratan min rabbihim. Duk wanda ya tuba irin wannan, ya tuba daga laifi, bai ƙara koma kan wannan laifin ba, Allah ya ce to ya gafarta musu, ya gafarta masa, sannan kuma zai ba shi aljanna. Wa jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Allah zai ba shi aljanna, aljanna da aka mata wayarin da ƙoramai da suke gudana a cikin gidan. Akwai famfo na ruwa, akwai na giya, akwai na zuma, akwai na madara. Kawai buɗewa za ka yi ka sha. A duniyan nan akwai gidan da aka yi warin ɗin famfon zuma, akwai shi? Na madara fa, na giya fa, sai na me? Sai na ruwa, sai na ruwa. Wannan shi ne kawai. To amma gidan aljanna duk akwai shi, buɗe kawai za ka yi ka ɗabi abin da kake so. To Allah ya ce wanda ya tuba akan laifi bai ƙara komawa ba, Allah zai ba shi gidan aljanna mai irin wannan wayarin ɗin. Kuma ya shiga ciki khalidina fiha, Za su dawwama a ciki. Allah sai ce wa ni'ima ajrul amilin, madalla da ladan masu aikata irin wannan tuba. Aya ta 135 da ta 136 a cikin suratu Ali Imrana. To Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala yana gaya mana a cikin suratu Taha akan cewa ba kowa yake dacewa da irin wannan tuba ba. Mutane sun kasu kashi uku. Shine Allah Maɗaukaki ke cewa thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Mun gadar da littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayinmu suka zama musulmai. An ba su littafi, an ba su alƙur'ani, ga shi nan ku je ku riƙe alƙur'ani. Amma mutane sun kasu kashi uku. Fa minhum zalimun li nafsihi, daga cikin mutane akwai masu cutar kansu, ma'ana sun san abu kaza ba daidai ba ne sai su je su aikata. Zina ba kyau, ya je aikata. Shan giya ba kyau, ya je aikata. Yana cutar kansa. Me ma'anar cutar kansa? Yana tara wa kanshi zunubi. Ya yi wannan an rubuta, ya sake wani an rubuta, ya sake wani an rubuta. Sai ce wa minhum muqtasid, daga cikin musulmi kuma akwai wanda zaka samu shi kuma yana da takaita wato abubuwa na ibada, baya sabon Allah ko yana yi ƙanana, amma ibadarsa kuma ba ta da yawa, ba ta da yawa. Ba zai wasa da sallan farilla ba, amma baya nafila, baya nafila. Ba zai ce haramun ba, amma ba zai sadaka ba. Ba akwai su ba? Shi da sadaka ba zai ba, ba zai taimaki wani ba, ba zai ɗauki ƙur'ani ya karanta kullum ba, ba zai salati da zikiri a kullum ba. Wannan ibadarsa tana da yawa? Kaga ba ta da yawa. Sai ce minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Daga cikin su kuma akwai wanda suka yi fintinkau, kafin ka tantance laifin da suke yi to an hada ka da aiki. Wani sabon Allah takamamme da suke yi, ka nuna shi ka gan shi yana yi, wani ba za ka gani ba. Baya sata, baya cin haramun, baya algush, baya zinace-zinace, baya sauraron kaɗe-kaɗe, baya duk wani harka na sabon Allah, ba za a gan shi a gurin ba. Shi ne azumin Litinin, shi ne azumin Alhamis, shi ne ƙiyamun laili, shi ne ƙiyamun nahari, komi yake yi na ibada daidai gwargwado. To dole a cikin musulmi a samu mutane sun kasu haka. Wannan kashin guda uku haka muke. Wani za ka same shi Allah ya tsare shi, duk wata harkan banza baya ciki, kusan 24 hours ɗinsa yana cin ayyukan alkhairi. Duk inda ake shirme ba za ka same shi a gurin ba. Kuma duk wata sallar farilla in za a tayar da shi za a tayar. Wannan ai kaga aya haye. Wani kuma ɗan kujuba kujuba ne, ana san ana ta buge-buge, da kyar ake samu raka uku ko raka biyu, ana ta buge-buge. Wani kuma za ka samu yana can duk inda ake shan giya a gurin yake, kuma musulmi ne, zai sha giya kuma zai zo kuma zai yi sallah, zai sha giya kuma zai zo yi sallah. To idan Allah ya taimake shi ya kicibis da tuba mai kyau, To kaga Allah taimake shi. Na taɓa ba ku labarin wani ban Allah, Allah mishi rasuwa ma, Allah ji kanshi. Muna sallah da shi a nan masallaci. A nan kwanan nan, ban san kwanan ina dai, kwanan hanya ungo kuɗin nan. Akwai wani biya falo da daga nan suke shan giya. Na tau daidai gurin ina jiran traffic, sai na gan shi yana shan giya. Ya ce, malam kaga masifar da muke ciki ko? A taimaka mana da addu'a. Na ce da Allah sa ka bari. Yana kan teburin giya yana shan giya. Ni kuwa ina jiran a bani hannu sai ganni a mota. Ya ce, malam kaga halin da muke ciki. Kaga abin yana damunsa kenan. A roƙa mana Allah mu bar wannan abu. Kuma ni kun Allah wallahi ya zo ya bari. Wallahi ya bari. Da barin shan giyansa da mutuwa sannan ga an samu shekara 5 ko 6 a tsakani, Allah gafarta mishi. Kaga abin ya dame shi kenan. Akwai wani bidiyo koyo na gan shi, wani mutum a wata ƙasa mashayin giya ne shi ma, ya zo masallaci zai shiga, wani hana shi shiga, sai limamin sai an goshe ce mai faru? A cikin giya yake, ya ci ƙyale shi shigo. Ya yi alwala shigo. Limamin ya zo ya riƙe shi, ya ga sallar ma dai shi ba zai iya yin ta ba, sai limamin ya jagorance shi ya masa sallar. Bayan su faso riga sun idar da tasu sallar fa, an tafi sujjada na ƙarshe, liman ya taso ya kama tahiyya, shi bai taso ba, ashe ya tafi kenan. Ko yau na ga bidiyo din. Saboda haka la taqnatu min rahmatillah, duk irin zunubin da kake aikatawa wallahi kar ka cire rai. Ba irin wanda Allah bai shiryar ba, babu shi. Ba irin mai zunubin da Allah bai shiryar ba, kai dai ka ci gaba da neman shirya din. Karka ba mu shedan wuya ka yadda ya cika da yaƙi. Sai na mukan ai ina za mu iya tuba, a'a kaka yadda da wannan. Kaka yi ta 'yan duniya, wai shi ya riga san kawai ya zama fasinjan shedan. Wallah kar ka miƙa wuya. Tsakaninmu da shedan kullum kamar 'yan dambe ne aiko. Yanzu ɗan dambe suka zo suka yi dambe da abokin dambensa, ya kada shi, shi kenan ya daina damben, ya haƙura kenan an ci shi, ba koma zai sake shirya ba. Ko 'yan bal ga sunan idan aka cinye su dainawa suke yi, koma za su sake shiryawa. Wata rana kuma sai ga an ce menene wanda ya cinye su nan kuma sun cinye shi. To haka muke da shedan kullum kullum garin Allah ya waye, so yake ga kafin ya mata, kafin rana ta faɗi, shi ke da galaba ko kai, shi ke da galaba ko kai. Kuma haka kar ka miƙa masa wuya, kar ka yadda ya samu nasara a kanka. Allah maɗaukake ce zalika huwal fadlul kabir, wannan ya ce rabo mai girma. Allah ya taimake ka, imanin ka zo mai ƙarfi ne, ka iya kauce ma dukkan wani sabon Allah sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithma wal fawahisha, sai ce mai illa lamama, sai in ƙanana ƙananan laifuka ba za ka yi rasa mutum da wannan ba. Amma ka ce ga takamaiman zunubi yana aikata zina, a Allah ya kare shi daga wannan, Allah ya kare shi daga wannan. Kuma ana so ɗan uwanka musulmi ka masa abu guda biyu. An ka gan shi a cikin zunubi ka masa addu'a, ka masa addu'a. Addu'a bi zahirin gaibi, ba sai ya sani ba fa, ba sai ya sani ba. Ka masa addu'a Allah ya bashi nasara akan shedan, Allah ya bashi nasara akan shedan. Saboda haka annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, kar ku taimaki shedan akan dan uwanku, amma ku taimaki dan uwanku akan shedan. Shine duk da shedan ya kai shi ƙasa, yana son a masa atile, kowa ya kyamace shi, to sai ga ba ku kyamace shi ba. Hannunka baya rubewa ka yanke gaje farko, sai shedan ya ga Baka tozarta shi ba. Giya yake sha, ka jawo shi a jiki, ka ce Allah ya shirye ka. Me yake aikatawa, ka jawo shi a jika, ka ce Allah ya shirye ka. In son samu maka, ka tashi ka masa nafila ta musamman, shi kai wa nafilar kawai, ka yi ne don ka roƙa masa Allah ya shirye da shi. Kai kuma sai Allah ya sa mala'iku su roƙa maka naka bukatun. Don haka ba a so musulmi ya miƙa wuya don yana aikata laifi ya ɗauka cewa ya tafi kenan. Ba a so kai kuma da kaga musulmi yana aikata laifi, kai kuma ka ɗauka shi kenan ya tafi kenan, inda shi ɗan wuta ne, kai ne ɗan aljanna. Sai ta kai ga ka tsarkake kanka, ka tsarkake kanka. Shi sa malamai suke cewa idan ka yawaita ibada, kana yi kana kallon mutane, to sai a waye gari kana ganin su ba daidai suke ba, kai ne kake a daidai. Baka san duk da ibadar taka ba, wani ya fi ka imani. Akwai da za gan shi nan ɗan caburusu ne, amma wallahi ya fi ka imani ko ya fi ka gaskiya. Za a samu kuma za a samu ba. Kai ga gemu ɗin ma sha Allah haƙirji, amma sai ka tara wanda ya aske gemu ya fi ka gaskiya. Ana samu ko ba a samu? Eh? Ana samu. Ga mutum da gemu, amma wallahi kar ka ba shi amana, sai ya cinye, zai cinye tsaf. Saboda ka kar ka tozarta mutum. Manzo Allah ba mu labari waɗansu abokai guda biyu, ɗaya yana bin Allah, ɗaya yana saba ma Allah. Mai saba ma Allah ɗin sai ya mutu. Shi mai bin Allah sai ce da ai kaga irin ta nan, ina ta gaya ma ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah saboda gudun irin wannan rana, gashi ka zo ka mutu, yanzu kaga Allah zai maka azaba. Shine Allah maɗaukaki sai magana ce, man zallazi ya ta'alla ala Allah, wane ne wannan wanda yake wucewa gaban Allah? Kai aka saba ma ko Allah aka saba wa? Ina ruwanka da zartar mutum da hukunci? Ba kai aka saba wa ba, Allah fa aka saba wa fa. Eh, ya za ka wuce gaba kai mutane hukunci? Sai Allah ya ce to shikenan, ya saba masa kuma ya aikin in wutan, Allah kuma to ya ce ya yafe masa, ba zai sa shi a wutar ba. Kai kuma da kake ganin cewa kai ka tsarkake kanka, to Allah ya janye, ba zai karɓi aikin naka ba. To me aka yi kenan? Me aka yi kenan? Ba a tsarkake kai. Yasa ibada ba a yin ta sai da ilimi. Duk wanda zai ba da a cikin jahilci zai samu matsala. Shekaran jiya zan baku misali, wani uba ya zo da ɗansa, ɗan yana jami'a, sai ce zai daina karatun, har ya yi rabi fa. Za ka daina karatu? Ya ce zai daina. Me yasa? Ya ga wannan karatun bokon zai bata masa lokaci, ba zai bauta ma Allah yadda ya kamata ba. Shi ne uban ya ɗebo shi zo da shi wajena, sai muka zauna, nake masa tambayoyi. Na ce ko ka samu wani wanda yake cusa maka wata aƙida ta banza, ko kana shaye-shaye, ko shaidan ya buge ka? Ya ce ai shi yana jin a zuciyarsa shi minti 5 ma baya son ya wuce bai bauta ma Allah ba. Yana jin a cikin zuciyarsa kamar wani mala'ika ne ya zo ya sauka a zuciyarsa, yake nuna masa kawai shi ya watsar da komai ya bi Allah. Yanzu mala'ika yana zuwa ma kenan. Me ya mai da kai kenan? Ya mai da kai ɗan ƙaramin annabi kenan, ko me mai da kai mala'ikan da ya zo?
Sai shiru. Na tambaya huɗu zan maka, in ka bani ansa a kansu shikenan. Na ce wannan mala'ikan da ake ce kana jin kan zuciyarka ya zo ne maka wahayi ya mai da kai ƙaramin annabi ko meye? Ya ce a'a, shi ba maganin wahayi ya zo masa. Wannan ce to na ɗaya kenan. Sannan na biyu na ce ka taɓa ganin mala'ika? Ya ce a'a. Ya kai ka gane cewa mala'ika ne ya zo maka ba shaidan ba? Ya yi shiru. Na ce to tambaya ta uku, tambaya ta uku, duk abin da ka ci a cikin zuciyarka da duk abin da ka gani, da me aka ce ka auna? Ba da musulunci ba? Wannan abin da nake ji ya yake a cikin musulunci, ya tabbata ko bai tabbata ba? Ko wannan abin da na gani ya tabbata a musulunci ko bai tabbata ba? Da haka ake samun mafita. Nace kuma shin yanzu bayan kai da mala'ika ya zo maka a zuciya, yanzu akwai wani mutumin da ka sani wanda za ka bani misali da shi ka ce shi ma mala'ikan ya zo mar? Ya ce babu. Na ce to ka janye? Ya ce ya janye. Zai uban ya kira ni ya ce mawallaci ya janye, zai ma koma makaranta. Wani malami ne suka samu kaman a Indiya ma haka yake, a Indiya ne ma, wani mai dogon gemu haka, ai shi ne yake ba su wannan wani wa'azi ta intanet. Wadda haka masu yara ku dinga kulawa sosai. Yana nuna musu akan a bar komai na duniya a rungumi lahira kawai. Na ce to wannan shine abin da ya kawo lokacin Boko Haram ai. Sai yara su bar karatun boko, su bar aikin gwamnati, ko kawai su koma sai abin da wani ya gaya musu. An taɓa yin addinin musulunci ba auna da abin da manzo Allah ya kawo ba? Yana da musulunci da haka. Abu na ƙarshe, malamai suka ce shi tuba ɗin yana da ƙa'ida, yana da mataki guda uku. Na farko shine tuba na gari, shine mutum ya daina aikata wannan laifin nashi. Abinda kake aikatawa na laifi ka daina shi nan take, wa in kana mutalabbisan bi, ko da kana cikin yinsa ka daina. Sannan na biyu kuma ka yi nadamar wanda ka aikata na baya. Annadamu alama fata, sai da na sani da ban saba ma Allah ba. Na ukun su kuma suka ce shine ya ɗauki niyyar cewa ba zai sake aikata laifin a gaba ba. Wannan su ne sharuɗai guda uku na attaubatun nasu, tuba mai kyau. Saboda haka yan uwa, idan Allah ya taimake ka kai tuba mai kyau, wannan shine abin da ya fi dacewa, an samu biyan buƙata kenan. Idan baka samu daman kai tuba mai kyau ba, to kar ka ba mu shaidan wuya, ka ɗauka cewa ka shi kenan ka tafi kenan, ba za ka abin nan ba. Akwai wanda suke mutuwa ma suna aikata laifi ko? Saboda haka ya gafiru liman ya sha'u wa yu'adhibu man yasha. Amma tuba na gari shine ka kaurace ma laifi, ka kaurace ma laifi gaba ɗaya. Abu na biyu shine ka yawaita istighfari da yin abubuwan da za su taimaka maka tuba. Daga cikinsu akwai canja gurin zama, akwai canja sana'a, akwai canja abokai. In su suke zuga mutum yana saba ma Allah, ko ta sana'a ce mutum yake yi ta sa a dalilin sana'a yake cin haramun, shi kuma abin yana damunsa, yana son ya daina cin haramun. To in ya canja sana'a, ƙarshen ta iya daina cin haramun. Kowa shi san me yake aikatawa, kuma kowa shi san wani mataki zai ɗauka wanda in Allah ya taimake shi kafin mutuwa ya samu ya tuba. Saboda haka ina mai maimaita cewa duk wanda ka sani dan uwanka musulmi yana aikata laifi, kar ka tozarta shi, kar ka tozarta shi. In kana tozarta mutum akan laifi, to in ba isa ba, Allah sai ya jarrabe ka da aikata wannan laifin.
Irin abin da 'yan social media suke yi bai dace ba yi. Su laɓe su ɗauko hoton wani yana aikata fasikanci, inna lillahi wa inna raji'un, sai su tura duniya gaba ɗaya ta gani. Ana yi ko ba a yi? Ta kan katanga, ta window, wani ya je yana saba ma Allah, kai kuma sai ka laɓe ka ɗauko hoton, ba ma iya 'yan gidansu za ka nuna ma ba, a ka ɗora shi a intanet kowa ma ya gani a duniya. Wannan shi idan Allah ta jarraba shi, zai zo da sauƙi? Ba zai zo da sauƙi ba. Wani ya je ya yi fyaɗe ko ya je ya yi luwaɗi da yara. Allah Allah yanzu yara matasa suke a yau abinda suke so su ɗauka kenan, a ɗauka a yatsa a duniya. An kunyata shi a gaban iyalansa, an kunyata shi a gaban 'yan uwansa, an kunyata shi a gaban surukan shi, an kunyata shi a gaban duniya ma gaba ɗaya. Duk wanda ya gan shi ya san ga abin nan kaza. Ko a kama mutum ya ci kuɗin gwamnati, a ƙa'idar musulunci ba za a bayyana shi ba, yana da yan wa'ai, akwai wanda yake da mutunci a gurinsu aiko, ba za a bayyana shi ba. Hukuma ce za ta ja shi ta masa hukunci, an na karɓewa ne ta karɓe ta sake shi. In yana so ya tona asirinsa da kansa sai je me? Eh? Sai je tona kansa asiri. Amma kai karka tona ma wani asiri. Idan shi ne bai da arziki ya je tona ma kansa asiri. EFCC sun gayyace shi, me suka ce maka? A sun mun dan tattauna ne da amma warware. Ba shi kenan ba. Amma yana takaici a dinga tona mutane asiri. Kullum ka buɗe social media sai kaga irin wannan tonon asiri. Akwai wanda suke ɗora abin da zai amfana, a ga wani mutum a cikin wahala ko cikin wani abin takaici, sai a ɗora a ce to ga wani bawan Allah yana bukatan a bashi gudunmawa, sai ga an zan bashi gudunmawa. Wannan ba shine dace ba? Eh? Akwai wata mata da aka yi a Kano tana tura kurar ruwa, ana ga kun gan shi ko a social media. Wani bawan Allah ya kapsarin wannan ya ɗora a social media, ga baiwa Allah nan an batta da marayu, ba mai taimakonta, kurar ruwa take turawa. Kankace mai wannan, eh? Ina ga tsohon gwamnan Kano ko? Shekara ne ko Kwankwaso? Ok, suka turo aka zo aka duba. To yau da na ga sakamakon abin da ta samu matar a yau, an zo an gyara mata gidanta, an saya mata kayan ɗaki irin na amare, an siyo mata keken ɗinki, an siyo mata injin niƙa na markaɗe. Wannan ba abin alheri ba ne? Ba irin har da firij da kayan abinci, malam kai ma ka gani. Wannan shi ne abin ɗorawa. Yanzu wanda ya ɗora wannan zai samu lada ko ba zai samu ba? Man dalla ala khairin ka fa'ilihi. Amma wanda ya tona asirin wani mutum ya jana aikata sabon Allah, ka ɗauko ka ɗora tsofai tsofai da shi, ka kunyata shi a gaban iyalansa, ka kunyata shi a gaban yan uwansa da surukan shi, kuma kai sai ka zauna lafiya? Wallahi mutum wanda wannan ba zai zauna lafiya ba. Allah ka tsare mu, Allah ya shirye da mu. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Wa salam. Na'am.